To fa, wata sabuwa, Dauda Kahutu Rarara ya ce ko shi ya fita takarar shugaban kasa, in ya tsaya da Atiku da El-Rufai da Peter Obi, zai kada su. Saboda haka al'umma, bari ku ji da kunnuwanku.
In na tsaya takarar shugaban kasa, duk wanda ya tsaya a can, wallahi ko El Rufa'i ko Atiku ko Rotimi ko kai ko ma wane ne zai takara a cikin waɗancan da na gani dai, waɗannan yan haɗa kakken, wallahi sun matallahi in na tsaya sai ai abin da Allah yi da ni ma, ba wai da ba da Bola Ahmed Tinubu ba. Haba jama'a.
Duk da cewa kai mawaki ne kadai kawai, kuma ka iya ja da madugun adawa da 'yan siyasar da kowa ya san ƙwararrun 'yan siyasa, kai kuma waƙa kaɗai ka iya, kuma ka ce zaka ja da waɗannan jigajigan 'yan siyasa.
Zaradin, yanzu kai ba ka takara ba ne? Wai me yasa muke mai da kan bayani?
Ni aikin jarida nake.
A to shi dan jarida ba ya takara ko shi ba shugabanci ba, ko saboda ni mawaki ne? To na ce yanzu daga yau na aje wakan nan, na koma kuma me aikata buzun babanmu, na koma almajiri na, za nan takara ne? Ai kowa an ba shi dama. Saboda haka in dai in suna da abin da za su faɗa a zaɓe su, to wallahi tallahi na waya bi. In dai a cikin waɗancan akwai wanda zai fito ya ce yayi kaza, yayi kaza dan a zaɓe shi, ko zai iya kaza, zai iya kaza, to wallahi in na faɗa nawa sai an fi gamsuwa akan nasu. Bare kuma Bola Ahmed Tinubu, dan Allah ku duba ku gani mana yanda kake ganin wata haɗaka tana da magoya baya, to haka APC da magoya bayanta, waɗanda idan mutum ya fito ya aikata sai
Kuma Najeriya suke su magoya bayan na APC.
Ban gane ba. To ni a ina nake?
Kamar muna gani ne a shafukan sada zumunta da an sa APC, duk wani abu da aka ce na APC zaka ga a comment section irin mutane suna nuna ba su so, suna tunkuɗewa gaba
A'a, to ai ina nuna maka yanzu ni ma da ka zo ka sa wata jam'iyyar, ni ma zan ce ba na so. Saboda in na sata wani ya ce ba so, to kuma wani laifi ne? Jam'iyyar ka ce daban, ka kare taka, ni ma an kare ta, dama ka jam'iyya take.
Rara, barka da shigowa wannan.
Jama'a, kamar yadda kuka ji daga bakin Rarara, ya ce ko shi ne za a takara da Atiku da El-Rufai da duk sauransu. Saboda haka a naku tunanin, Rarara ya tsaya takara Najeriya zai ci? Maganar hankali mai ɗauke shi. Na farko, kowa ya san cewa Rarara na taimako, Rarara na kyauta, amma Rarara bai tsaya takara da Atiku ba. Ya ajiye maganar cewa zai tsaya da Peter Obi ko kuma El-Rufai, duka wayannan mutane sun fi ƙarfinsa. Mun san cewa shi ma yanzu samun arziki shi ma yanzu na haka, amma wayannan mutane sun fi ƙarfinsa kuma sun fi shi farin jini, saboda duka Najeriya an san su kuma an san waye su. Amma shi Rarara ba illa a ce arewa ne suka san shi. Saboda haka Rarara, ba wai an ke gaba ne, but wani lokacin kana magana ka dinga duba da kake faɗi gaskiya. Idan kuma kana maganar capacity ne, Atiku ya fi capacity, saboda Atiku gaskiya yana ƙoƙari sosai. Kai, idan bi maganar taimako da kake ba mutane, Rarara kana taimako within Katsina da Kano ne kawai kake taimako, sauran jihar ba ka musu taimako. To saboda haka ba ka compare ba. Atiku kuma zai samu inda zai ba da kyauta, duka jihar da suke kasan nan yake ba da shi. So which means ba ka da kyauta da kake da kuma na Atiku ba ko ba ne Rufai ba. In kana tunanin ma alkhairi kake ma mutane, to gaskiya Atiku ya fi ka alkhairi, saboda gaskiya Atiku shi ma mutum ne wanda Allah ya mishi farin jini. Saboda haka Rarara, please and please, ba mu kika ba, amma za ka iya nemi senator, House of Rep, House of Assembly, ka buge Atiku a shugaban kasa. Atiku ba haba ba, aje maganar adawa gefe gaskiya.